Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu, annabin rahama, annabin aminci, annabin yarda, ɗan fadar la ilaha illallahu. Shi kaɗai ne tilo irinsa a gun Allah, shi kaɗai Allah yake kallo, shi kaɗai Allah isa a gaba, shi kaɗai Allah ya danƙa mukullin rahama, ya danƙa masa mukullin aminci, ya danƙa masa mukullin ni'ima, ya danƙa masa mukullin ɗaukaka, ya ba shi mukulli na haske. Shi Allah shi ya baiwa Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Shi sa ‘yan uwa kullum nake faɗa wannan kaset Albidaya wan Nihaya na awa 500, godiya muke wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala in yi ma kyauta ka gode.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Allah na sha faɗa, bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana albarka ba, sai dai ba mu ɗan baiwa, ɗan albarka, ɗan rahama, ɗan ni'ima, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Wannan ta sa muke godiya ga Allah, kamar inda ya faɗa a littafinsa mai tsarki, wala in shakartum la azidannakum. Allah ce in nemo kyauta kuka gode sai in ƙara muku. Allah alhamdulillahi, kai mana kyauta ta manzon Allah, mun gode. Yace wa amma bi ni'mati rabbika fadis. Ba laifi ka zantar da ni'imar da ubangijin ka ya maka. Allah kai mana ni'ima ta ba mu manzon Allah, alhamdulillah. Wannan ƙasar ba ana faɗa dan yayi yawa ba, a'a, wallahi alazim bai kai cikin cokali ba a cikin kadarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Cikin cokali bai kai ba. A'a, godiya ake wa Allah. Ai shi Annabi alaihi salatu wasalam matsayinsa ya gagara a faɗe shi duka. Sai ya ce fa la ta'rif haqiqati illallah. Ba wanda ya san haƙiƙan waye ne sai ubangijin da ya yi ni ibani haƙiƙayin da nake a gunsa. Waye sai gane Annabi? Babu shi. To wannan ta sa ‘yan uwa muke godewa Allah. To muna cikin sama ta biyar inda Annabi iga wuta ya gaya wa mata, ike gaya wa maza. To inda muka tsaya, mun tsaya a kan fannin maza, mun gama na mata, dama an ce ba duka za a rinka faɗa ba. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan wuta ya gaba kaɗan, sai ya ga wasu mazaje an ɗaura hannunsu, an musu gada ta ƙaya ƙayar ta wuta. La ilaha illallah. Allah ka iya gwaninta, ka iya azaba. Subhanallahi. Dole a ji tsoron Allah. Ka ji gada, gada kuma ta ƙaya ƙayar ta wuta. Suna takawa tana hudowa ta saman ƙafarsu. Mala'iku suna jansu, ta zama kamar takalmi. Sai sun je can kusan ƙarshe sai a yi baya da baya da su, kuma ta bayan za su dawo ba ta gaba ba. Sun je ta gaba su dawo ta baya. Dun duniya tana farfashewa, mutuwa ce babu ita ma, an kashe mutuwar. Ba za a mutu ba, mutuwa ɗaya ake. In kai ka tashi har abadan abadan ka daina mutuwa. Ba gwaninta ta Allah ba kenan. Ce su ɗaya za ka mutu, in mun kashe ka ka tashi ba za mu kuma kashe ka ba. Ita kanta mutuwar da za ta kashe ka kashe ta zami. Magana ta ƙare. Manzo Allah ce Jibrilu, wayannan wani irin mazaje ne? Yace aminci na gare ka, albarka tana hannunka, daraja na gare ka, alfarma ranka ta kaf ta sama ko ta ƙasa ta Allah tana hannunka. Yan uwa mu kiyaye alfarma Annabi. Duk wanda zaka ji ya ce Annabi bai da alfarma bai san Allah ba ma kwata kwata. To ai ya jahilci Allah, bai san Allah ba. Ai shi Allah alfarmarsa Annabi Muhammad ne kawai. Mu kuma alfarmar mu, mu ma manzon Allah ne. Kana da wata alfarma ba ta Annabi ba? Mutum ma yake ma alfarma, bare mai alfarma a gun mai alfarma manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ka ji fa Jibril ne ke cewa aminci na hannunka, rahama tana hannunka, alfarma Allah ranka ta kaf ta sama ko ta ƙasa tana hannunka. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yace wa'annan su ne mutanen da suke auren mataye, su bar matayen a gida, su tafi neman kuɗi, wasu ma ba ruwansu da ciyar da matan, shayar da matan. Sannan mace in ta samu ci, ta samu sha, ta samu ƙoshi, tana buƙatar namiji.
Ya rabu da ita, wata ta rinka ɗarsa tunanin ma ta je ta zina. Wa ya janyo mata? Mijin. Shi sa ƙa'ida ta addinin musulunci ma ko idan mutum ya tafi iban matarsa wata 4 da kwana 10, idan ba za ta iya juriya ba, sai a kira iyayenta da iyayensa a zo a yi masala. To yarinyar nan fa ya tafi ya bata wata 4 da kwana 10, ana buƙatar me? Ana buƙatar ku sakan mana ya. A buga masa waya tunda lokacin waya ne. Kai, yarinyar nan ta kasa juriya, kar ka sa ta a musifa, kar ka sa ta a bala'i, kar ka sa ta a tashin hankali, kar ka sa ta a garari. Ka zama azzalimi mucuci, ka saki magana Allah, ka saki magana Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Addini ba ya baka sasakai ba ne, a'a, ya ma dokoki, ya tsara ma inda za ka yi rayuwa da matan aure. Ba hakan nan ki baka ba dan ka auri mace shikenan ka tattara ka ƙyale take tafiyarka. Wasu ma auren gaiba ake, an gane, in mace ba za ta jure ba dole haka za a yi mata. Ko da ana ba ta ci, ana dama doka aika ga ci ce ne ɗaya da shayarwa duk ɗaya ne.
Ɗaya.
Tufatarwa an kaya sun mata ƙaranci ce ne biyu, wanda za ta zauna ce ne uku, ta same ka ɗa namiji. In ba ɗaya daga cikin wa'annan za a iya kashe auren. To ka zo ka barta tun da ka aure ta, wani ba sai shekara 5 5. Akwai azalimi irin wannan?
Babu.
In ka san ba za ka iya ba, sake ta, ka je can. In ma shekara 100 za ka yi, ka je. Dama su rabu da iyayensu wannan abu ne mai sauƙi. Ka ga mace tana kuka ɗanta ya tafi ya barta, wallahi al'azim duk kwanan dai a cikin bala'i yake. Ai an gama. Qur'ani fa ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafir lahumu janaha min adh-dhill wa qul rabbi arhamhuma min ar-rahmati kama rabbayani sagira.
Illa iya. Safiya.
Haka fa Qur'ani ya ce.
Ya
To yau ta kai sai mutum ya tsallake ba uwar tasa, cinta, shanta, sitirarta, ta girma, ita matsayin uwa da ɗa kamar kai shuka ne kai, an ba ta ruwa tana girma tana girma, me kake so ta yi? Ta nuna, ta fidda ‘ya'ya zangarnuwa sun bula ta fita, a je a girbe, a zo in an girbe ɗin nan me za a yi? A zo a casa, a fidda ƙwayar, a zo a niƙa, a zo a yi tuwon, a zo a ci.
Gaskiya ne.
To duk mai ɗa so take i girma i taimaka mata.
Gaske.
To kai sai da ka girman ta gama wahala da kai sai ka gudu. To me amfani wannan gudu? A in ka tafi sai ka ɗan danƙo wani abu. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya. Allah ce na yi hukunci ka abota kowa illa iyahu sai Allah. Wa bil walidaini ihsanan. Amma uwa da uba Allah ce ga su nan ku kyautata musu. In ka ci ta ci, in ta sha ka sha, in ka canja tufafi a canja mata, in gunta bai da kyau a canja mata waje, in ba ta da kuɗin batawa a bata, in za ta ɗan shakata ka ce babu zo mu je mu ɗan kewaya, dama tsohuwa ce ka ci sa'a kun girma da ita, ko tare da uban Allah ce ko su su biyun kar su wani abu, wala ta kullahuma uffin, kar ka ce musu dan me, karamar kyara kenan, dan me Allah ce da za ka yi musu wannan maganar, ka ce musu dan me, sun gama wahala da kai. To ka ji fa, wala ta kullahuma uffin wala tanharhuma, kakka mu tsawa ka ce ni kaza, ko ni kaɗai aka tsana, ko ni kaɗai ne ɗa a gidan, ni kaɗai za a aika, ni kaɗai zan ba da kuɗi, ni ake ɗora nauyi. Waye kai? Ba ita ɗora ma nauyi, Allah ne ice ka yi, ba mutum ne ya ce kai ba. Ko kai doka Allah ka bi ta manzo Allah, ko ka watsar, za ka ga abinka a gaba.
Gaske.
Ciyarwa fa da aka ce kai musu fa, Allah gafarta mala, in kai ciyarwar duk kwandala ɗaya ka bai uwa sai Allah ya ninka ma ita 100 100 ba. In ka ba da shinkafa ƙwaya ɗaya, ƙwaya 100 za a baka. To sai ka bata gwangwani ɗaya, gwangwani nawa ne a ciki?
Ba kusan haɗin.
Ɗari ɗari kallo kai da kana da tunani ma ai sai ka dagun uwa kai ta mata hidima, Allah gafarta mala.
Gaske.
Haka ake so a yi.
Kan yaya.
An gane? Allah fa haka igaya ma, wala tanharhuma, kakku musu tsawa, a wa qullahuma qawlan karima, ka gaya uwa da uba magana ta girmamawa. Ita kanta uwar ta san ɗan nan na ina girmama ni, Allah kai masa albarka, Allah ka sa i gama lafiya. Na rantse da Allah sai ka yi albarka kuma sai ka gama da lafiya. Haka manzon Allah ya faɗa. Ke maka addu'a, shi uban ya ma addu'a. In babanka ne to kar ka shige shi sakam sakam, wai kai ka girma, a'a, a hannu ya rinka ɗaukar ka ina yau da kai a cikin gida, ya ɗauke ka kai mafi tsari iyayyafa ruwa. Ka manta wannan karatun? Baba ka ga tsumma take komawa, Ta kwana a zaune ba ta bacci saboda kukanka. Shin ba za ka tausaya mata ba? Ba za ka san uwa uwa ba ce? Ba za ka san uba uba ba ne? To ka ji yanda Allah ya ce, kakkai musu tsawa, kakkace musu komai. A ka gaya musu magana ta girmamawa, ta karamci. In babu ta kira na an baba, ka zo ka durƙusa gabanta, ka sunkuyi da kanka ƙasa, ka ga yadda Allah zai ɗaukaka ka kai kuma. Amma ta kira ka zo ka wani gantsarere gare ka, an cire muku girman iyayen. Allah ya ce ka girmama, wani mutum ya ce baka ba ne. Ai ja ne da wannan ba Qur'ani bace, irin wannan tana da yawa a Qur'ani, ba ita kaɗai bace ai, wacce Allah ya kawo a bi shi a bi iyaye. Ba dole a yi wannan ba. Shi sa in babanka ne to kwaɓe takalma don ya ji daɗi yaransa. Sunkuya, baba ka yi kira ne gani. Ko sallah kake in babanka ya ce Aliyu, ka ce na'am baba sallah nake. Me za ka yi sujada ba da salamu ta fiye ma sauƙi da kama ka da zinufin kaga dai sallah ce, na rantse ma da Allah kenan. Uba kana sallah ta farilla, wane ka ce na'am baba sallah nake, zai shiru ka ƙara sallah ka. Me za ka yi? Sujada ba da salamu, yi sujada ba da salamun ka, sallar ka kuma ta yi. Duk duniya ba malam ce wannan sallar ba ta yi ba. Ya gaskiya ne, mu ka san faɗa gaskiya muke, shi yake a rubuce. Malaman fiqh ma fiqh haka suka kawo, magana ta ƙare. Hadisin manzo Allah haka ya kawo, kaga magana ta ƙare kenan. Shi sa wajibi ne mai iyaye ya san girman su. An gane haka Allah ce wa khafil lahuma janahan min adh-dhulli, kai ƙasa da hannayenka shine janahan a nan. Janahan ba fifike kenan ba, to kana da fifike ne? Hannayenka su ne ai. Da baba ya kiran ka yi durƙusa, dan kar a ce ma durƙusawa ko kuma waye a ce wai bauta, ai kuskure ne ma. Ai bautar Allah fa sai kai a sallah, sai kai tsarki, kai alwala, sannan in ka rankwafa gaban Allah sai yanzu in ka zo ka tsuguna, ruku'i ne tsuguno, sujada ce. To iyaye Allah da kansa a Qur'ani ce ku yi musu wa khafir lahuma janahan min adh-dhulli, ku yi ƙasa da fuffuken ku na ladabi. Zullu din ba na kaskancin wulakanci ba ne, a'a, ku yi ƙasa da fukafukan ku, hannayenku. Ka durƙusa gaban babanka, haka Allah ya ce, ka durƙusa gaban babanka, kar ka zo kai mata ƙere ne, ba sa aka bace, a ciki ta ɗauke ka ta haife ka, ta goya ka, kai mata kashi, kai mata fitsari, ta yi dariya, ta cije.
Allah ya ƙara lafiya.
Babanka i nemo abinci, i nemo ragon suna, i nemo kayan da zaka sa, yi ba ta abinci, yi ba ta abin sha, kayan zanin ɗauka goyo ya kamata kai wani wawa ne kai? Ko Allah bai gaya ma ba ka ce kai wannan uwan ya kamata in bi ta, baba ya kamata in bi shi. Amma cewa kar ka durƙusa uba, kar ka durƙusa uwa, wani irin karatu ne wannan? Karatun arna. Wannan ba karatu ne na musulunci ba. Ga Allah ya gaya ma, wa qul rabbi arhamu ma, Allah ka tausaya musu, arhamu ma, Allah kai jin kansu, kama rabba minar rahmati, Allah daga cikin rahamaka, Allah kai musu afuwa, kai musu rahama, ka tausaya musu, minar rahama, daga cikin rahamaka. Ka ji fahim da Qur'ani ne yake cewa kai da abin da zaka ga uwarka da ubanka kenan. Mun ka danna karatu, ga karatu a fili, Qur'ani ya magana, ga sharha nan kala kala. Ka bu malaman sunna wanda suka san darajar fassarar Qur'ani, kar ka masu ra'ayi. Ka gani? Kamar bayani Sagira, Allah ce kamar inda suka rene ka, ka ce Allah kamar inda suka rege ni, ina dan gutsili a ciki, suka goya ni, suka sha da shekara 2.
Sagira.
Hamlu wa fidamuhu salasina shara, na ce ɗaukar cikin fa da yayewar wata 30 ake. Uwa ce za ta yi wannan tun da ta ɗau cikin ka, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To kai in ɗan kirki ne ma uwa an ce sai an ce kyauta babaka, na rantsi da duk ɗan da bai bi uwarsa ba sai Allah ya babbaka shi a wuta. Saboda haka mata ku kiyaye, maza ku kiyaye, uwa tilas dole a bita, ba dan kana so ba ne. Tana da naira 10,000 ba ta 1,000, haka iya bacci in kai ɗan kirki ne. Allah yana jan kunnenka, ina gaya ma gaskiya, ana gaya ma gaskiya. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Shi sa duk mutumin da ya bar matarsa ya tafi, ya je wata 4 da kwana 10, sai na Umar bin Khattab radiyallahu anhu, bayan wafatin Annabi bayan wafatin Abubakar Siddiqu, shi yana halifa, izo ce ke Hafsa, ta ce baba, ya ce yaki.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhu.
Saboda ya zo gilma ta wani gusu, ya ji wata mace tana cewa wallahi ba don tsoron Allah ba sai na yi zina. Ya ce subhanallahi. Ya je ya lulluɓa fuskarsa, ida ce ina mai gidan nan, aka ce baya nan.
Ina ya taba ka ce na kasuwar Banu Qainuqa. Wata nawa aka ce wata 3 kenan. Sai ya togun yasa Hafsa dan ya samu ilimin da shi Umar din bai da shi, tunda matar manzon Allah ce. Ina zuwa ce, ki Hafsa, wani lokaci ne mace ba ta yin haƙuri da namiji? Sai ta yi haka ta wannan ɗan yatsa ɗaya. Yace in ya fita nan fa ta haka ‘yan yatsu biyu, in ya fita nan fa ta haka ‘yan yatsu uku, in ya haura nan fa ta haka ‘yan yatsu huɗu, in ya haura nan fa ta nuna hudun kawai. Shi kuma iliminsa ya kawo wata 4 kenan. Malamai suka ce da kwana 10. In ka fice wannan lokacin wata 4 da kwana 10, matarka ba ta iya jurewa sai da kai dole sai a tara waliyai, shine amfanin su dama. To matan nan fa za ta shiga matsala, za ta iya shiga tashin hankali, kar ta je ta anata, ta je ta zina. Ya za a yi da ita? Ci babu, sha babu, ko kuma da ciyarwar yana turo da kuɗi da abinci da abin sha, amma fa duk sadda ta tuna namiji hankalinta ina tashi, za a iya samun matsala. Kuma haka yake. Ke yan waye nasi ne nuna miki haka. To bare mutum ya tafi shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, saboda azzalimi ne shi. Duk kuɗinka ko me kake da shi da kuɗi, wancan harkar daban take ita, ciyarwa daban, shayarwa daban, kayan jin daɗi daban, kuma shi saduwa da ƴa mace daban ike. In ba ka da wannan, saki mace. Dan aka wannan dama aka ce baka da mazakuta ma, sai aka ce auren araba shi. Ko kana da shi baka iya isar da ita, inini ne kai, inini mai kankanan azzakari, da ka sake ta, doka ce ta baka, ko ka ko ka so, zina za ta je ta yi. Yasa sai aka ce a yadda ma auren gaiba, a je gun kotu, gun alkali, a ce ba ta iya juya ba, ranka ya daɗe, tana neman takarda za ta je ta yi aure. Shikenan alkali na musulunci ya karanto abubuwa, hadisan annabi da suka kawo wannan da kaza da kaza da kaza. Shikenan magana ta ƙare. Ya ba ta takarda, ya biya waliyanka, ya biya waliyansa, ita a danka mata, a ce je ki aurenki, je ki idda wata 3 da kwana 10, magana ta ƙare. Shi ne iddar da za ta yi wata 3, maimakon a ce jini 3, sai ta wata 3 da kwana 10. An gane? Idan ta wannan sai ta yi ta aurenta. Kai ba mutuwa kai ba, kana nan da rai, ba ta kaba za ta yi maka ba, idda ce ta fita, ta je ta yi aurenta. Idan ka dawo sai a dawo kotu. Allah Allah ya iya tsari. Annabi Muhammadu darakata ne, darakatan darakata ne, shi yake shirya komai. In ba Allah ya ce kaza, sai annabi shirya abu. Shi manzo Allah shi yake shirya Allah abu. Amma ina so a fahimci magana ta. In Qur'ani ya faɗa abu ɗaya, sai annabi hadisi a kansa, shine kitabu wa sunna. To wannan magana da zai manzon Allah shi zai tsara duk abin da za a yi. Idan aka ɗaura auren, amma tsaya ka ji wata doka, da za a ɗaura aurensa shi wanda za su yi auren gaiba, an gane? Gaiba shine mijinki baya nan ki aure. To idan aka ɗaura auren aka kai ma ita, kai da ka aure ta sabon angon, kawai an tafi za a kai ka, sai ga mijinta tsohon miji. Ko gaisa ya ce an ce ka auri matata ka tare ne, a'a, to auren ya mutu. La ilaha illallah. To karatu ne ya zo da shi haka. Ka ji ba? In dai baka je gunta ba, aure ya mutu. A ce to ai kai lamari ya da baya, sai a kawo sadakinka sai a baka. Shi kuma sai ya zama mijinta ne dama shi. Sai kuma iyaye su zo a haɗa ya faɗa da sauransu. Idan kuma ka je har kun samu saduwa da ita kwana 2, kwana 3, ko sati ɗaya, ko wata ɗaya, ko shekara ɗaya, sai ga ka dawo kwaɗam, sai ka tafi kotu, ka je ka yi ƙara. Farko alƙali sai ce a kulle shi. Azzalimi, ka tafi ka ban matarka, so kake yi a tara 'ya'ya na haram. Ba tara shi alƙalin, a je a kulle mun shi, sai an tafi ce a da shi dai. Ka san sanda kace a tafi da shi nan gabansa fat fat. Eh, to wannan zajara aka ce ai matsawa kenan, ka a kulle shi. To ai dukan sai mai yawa, ta auren mar da matarsa. Eh, amin. Saboda haka sai a dawo da shi, a kira matar, a kira sabon mijin, a kira waliyansa, a kira waliyanta. Ka ji wata kotu fa. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai ya ce ke kalli wannan sabon mijin, ki kalle shi, kalli tsohon mijin, sai ki kalla.
Sai a ce ɗauki ɗaya.
Allah ƙara lafiya.
Shi sa adalci daɗi ne da shi.
Daɗi gari.
Daɗi ne da adalci.
Mun gode.
Kaga in kana mata adalci kai tsohon mijin ce, oh, abin mun shi dai.
Allah ƙara lafiya.
In kuma ka wahal da ita ce ni ina na fi son sabon. Shikenan magana ta ƙare. An gane? Sai a tarkata kayansa sai a bashi. An gane ai. Sai ya zama tamkar ya zama hul'i. Shikenan magana ta ƙare. Kai kuma ka je da sabuwar matarka, shi kuma da 'ya'ya sai a bashi. An gane?
Na'am.
Idan kuma lokacin da aka ɗaura aurenka wancan sabon angon wata 3 sai ta haihu, to ɗan wancan na bayan ne sai a bashi kayansa. Cikin ne ya kwanta ya tashi, kai ba naka ba ne.
Na'am Shehu. Allah ƙara lafiya.
Sai ai karatun aure akwai rikici, sai an shiga babin auren. Ai za mu zo shi wannan na ɗan ya fito ne ka ji inda gwagwarmaya take.
La ilaha illallah.
Me yasa aka ce a addini abu uku ya fi wahala?
Na'am.
Biyu a ciniki. To yanzu ba a yi cinikin na musulunci. A ba a yi mana. Yanzu yaushe za ka siya abu a gun mutum 500,000 a kasuwar, kana kasuwar in yi awa 2 awa 3 sai ka ji baka so, a ƙa'ida ta addini sai ka daka ce kai ga kayan kamar 500,000 ɗina. I buɗa ya baka ajiye maka kayansa. Yanzu a yi wannan?
Na'am.
Sa zai ce wallahi wani ya zo na ni ma na sai wani kayan haka zai. To yasa ka ji na ce ba hanyar ciniki yanzu ba a wannan.
Na'am.
Wannan karatu babu shi. Ga karatun amma aiki da dokarsa ba za ta yi ba. Sai aure shi ne na biyu a gun rikici. Wanne fi kowanne? Sai mirasi, gado, rabon gado. Dama wa'annan guda uku a musulunci ba mai rikicin su. Din da kai da ilimi sai ya rikici ya gigita ka wallahi. Me yasa kake ganin alƙalan nan ba ƙaramin ƙwaƙwalwa Allah i ba su ba da fasaha da basira? Yanzu a warware abun ƙanƙanin to an karanta dama. Shi sa wata badakala in ka ji ta sai kai mamaki. Wasu suna nan tambaya mu ce kaza kaza, an ce to ai ku ne da ai ba haka ba ne.
La ilaha illallah.
Abu haka yake ai. To sha'anin addini ne, Allah ya sa mu dace.
Amin.
To shi sa wajibi ne musulmi kaji takalmin kaya za a yi ma duk wanda ya tafi ibar matarsa ta je ta zina, kuma fa zunufin zina tana kansa, domin ba a ce tafi wannan abun ba. Dan me zaka tafi ka barta tana buƙatar namiji kai kuma ka gudu? Kaga ba daɗi zai yi ne mata aike aiken ka din me wace ma? Ka tafi wata 4 da kwana 10, wata 5, wata wallahi ya shekara ake. Na rantse da Allah wata mata da ta gani ni ba zan iya faɗa ba, dan dama ni ba na faɗa dokokin mata in tambaya ta suke sai in ce kai i zama fitina.
Gaskiya ne shi.
Dan sai ya zama fitina in ka ji badakalar sai kai mamaki. Mace ta rinka ɗaukar kendir tana abu da shi, mata aure ka tafi ka bata, wannan bala'i ne da musifa. Dole maza ku gyara, in ba ka son ta sake ta. Shi aka addini ya ce ai. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Sannan a jikin wannan karatun akwai mutumin da zai ce da matarsa tafi gidanku. To kaga mai faɗar wannan la ilaha illallah saki ne fa.
Muhammadu Rasulullahi.
Ai in ka ce da matarka fita ki tafi gidanku, tafi gidan naku, to saki ne. Sai a tambaye ka saki nawa kai. Ai saki dama ba wai sa zaka ce na sake ki ba, a'a. Ilbis biki wa alhiq bi haliki.
Na'am.
Sa kayan ki tafi gidanku, to saki ne.
Na'am.
Amma in sa ka ce ke ki sa kaya ki je gidan naku, ga nan ba sakin ki ne ba, zan zo a yi miki faɗa, to kaga ka togaci.
Na'am Shehu.
Amma wallahi in ka ce tafi gidanku ta fita, to saki kai. Sai a ce saki nawa kai mata. Ai ba ni ya sakin, sai a ce ai baka togace ba. Sai kai togaciya kawai sa ka ce tafi gidanku. Raƙumi ne da akala, ka kwance akalan me zai yi?
Ya.
Tafiya zai ai da dabaibayi zan ce kai mar da baibayi sai ka kwance wannan da baibayin zai zauna a gun?
Sai. Na.
Amma in yana gun ka ɗaure shi ba zai ɗauru ba. To haka ba take a kurkuku take, in ka buɗe ƙofa ka ce tafi, to fita za ta yi. Kuma wallahi ƙa'ida saki ne. Bare mutumin da zai fusgo matarsa i turo ta ya tafi gidan babanki, to saki ne. Shi sa ƴan uwa musulmi maza ku kiyaye da wannan kalma. Duk wanda ya gaya matarsa wannan kalma, to wallahi tallahi a matsayin saki ne. Allah ka tsare mu.
Amin.
An gane? Idan yawan nan sakin kuma, ko mutum da ya saki matarsa saki uku daban-daban, ka gane? Kuma sannan ice shi bai ba, Iran tsaye ce biyu ne saboda santa ya damas, to haramun ne. Kar kai zaman zina. Kai zaman zina za ka ita mace ce, in ta san uku ne ita ma zaman zina za ku yi da ita. Ku bi dokar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
In kun bi an huta. In ku aka tsallake wannan doka ta Annabi, kai musulmi Allah bai barka haka ba, ya sa ma dokoki.
Ya sa ma tsare-tsare. In ka ce ba za ka bi tsarin Allah ba, to tsarin wa za ka bi? Allah ne ya halicce ka, ya baka dokokin, bai baka sasakai ba. Ya ce kuma za ka mutu, za ka zo gabana, zan ma hisabi, na wakilta mala'iku raƙibu da atidu, duk abin da kai na alhairi su rubuto, na shari su rubuta, za a zo gabana. Kai in mai tsoron Allah ne sai ma an ce ka yi. Me yasa kai da farko? Ko Abu Rukana, hadisin Turmuzi, da ya saki babar Rukana, gun annabi ya zo ai. Yace ya Rasulullahi na halaka fa. Yace me halakar da kai? Yace babar Rukana na saki saki uku. Me kake nufi? Yace wallahi Rasulullah ne a matsayina na sake ta ne ina zaton saki uku nan a matsayin ɗaya ne. Annabi ce haka ne a zuciyarka? Yace to ka ɗauka ɗin ne ka je ka mai da ita. Amma yanzu da mutum ya saki matar saki uku sai a bashi fatawa ma yadda ita ya zaman ɗaya ne. A'a, kiransa ya annabi Muhammad yayi.
Allah ya ƙara lafiya. Sallallahu alaihi
Hadisin Turmuzi ne wannan. Sai ka kirawo shi, kai ka ce kai mata saki uku a mazauni ɗaya, tsakaninka da Allah a zaman uku kai ne ko a zaman ƙwaya ɗaya ne a ranka? In yi ce ƙwaya ɗaya ne a raina, sai a ce shikenan haka annabi yayi, an fito ka annabi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana rajula wa bil akhir.
wasallam.
Duk koyi ku da annabi. Wani mutum bai isa ibada fatawa ba in ba ta manzon Allah ba. In kuma ya bayar sai an rasa fatawa.
Sallallahu
Shi ma sai irin wanda ba sa son rai, irin su Imamu na Malik, irin su Imamu na Shafi'i, irin su Abu Hanifa, irin su Ahmad bin Hanbal.
alaihi wasallam. Ƙara masa yadda.
Su suka ba da fatawa wacce fatawarsu ba ta rai a cikinta. Su suke ba da fatawoyi iri-iri. Amma na yanzu malam da zaka je ka ji fatawa ta iri ga tsaitsaye da ita malam, ba ta ma da tsari, da an bi ta sai ka ga san ba haka take ba. Allah ka tsare mu.
Amin.
Shi sa wajibi ne musulmi ya tsare harshensa, ya kiyaye. An gane? Kuma wajibi ne duk tafiyar da zaka yi, inda zaka kula da haƙƙin matarka, haka za kula da haƙƙin uwarka. Don wallahi ina yawan faɗa, uwa wajibi ne kakkai tunanin ka je can kana sallah, kana azumi, kana kyautata mutane a can waje, amma ga uwarka tana fama da abinci da hayaƙi a idanta, kai ma sai idan kai hayaƙi a gaban Allah ran alƙiyama. Akwai Juraiju, tsaya ku ji kissarsa. Sunansa Juraiju, an gane?
Na'am Shehu.
Yana da uwa, yana da kishiyar uwa, yana da uba, yana da ƙanne da yayye na fannin uba ɗaya, shi kaɗai ne a gun babarsa. An gane? Yau da gobe, yau da gobe, ya bi babarsa, i ɗebo mata ruwa, i mata girki, ya bi babansa, i riƙe mata kaya, i mai wanki. Ran nan sai baban ya mutu. Uban yana a kan cinyarsa nan, babansa ya rasu, yana shi masa albarka. Bai dace ba?
Ya dace.
To da ya rasu, Juraiju iga abin ya citira cikin gari, ana abubuwa mara kyau. Sai zai ce baba, ta ce na'am, ina so in fita daji in bauta wa Allah. Ta ce ah, wannan abu mai kyau, abu ne mai kyau, ka je Allah sa a dace, Allah ma albarka, duk sanda ka je ni ma a shigar da ni. Ce to baba. Ya kulla kayansa, ta bi shi daga cikin gari zuwa inda ya je a daji mil 7. Ai an yi tafiya.
Sai ma kuwa.
Ce to baba ki koma. In da ta mil 3 sai ce ta dawo, ta dawo. Ta ce ina za ka? Ce ai ba na so kowa i gani. Ije cikin sa ko i gyara wajen. Tsaya ka ji. Ice ya Ubangiji, na rabu da baba lafiya, babata da izininta, na zo nan don in bauta maka. Ya Ubangiji, in ka karɓe ni, Allah a yassare min abin da zan ci da abin da zan sha. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka san fa yaƙini shine komai.
Na'am Shehu.
Kai yaƙini a zuciyarka da Allah, kuma Allah zai iya ma abin.
Na'am Shehu.
Ka ga fa bai zo da komai ba. Na rantse da Allah sai ruwa a buta, irin dan ya butan nan ta duma.
Na'am Shehu.
Izo i tona jikin bishiya, sai i bulbula ruwan, sai ruwan ya kafe. An gane? I koma gu ɗaya sai kwanta. Sai farki an ce ya Jureju an karɓe ka, ruwan da ka zuba ma gashi na ya fito.
La ilaha illallah.
A kusa da shi akwai bishiya, yana sai ga wata bishiya ta fito. Duk garin kaf dajin ba irin bishiyar. Inda ka san gwandar daji haka take.
Na'am Shehu.
Ga daɗi, ga zaƙi, ga garɗi. Kawai sai ya gutsira ici isha wannan ruwan.
La ilaha.
Ita kufa gun Allah. Kawai ka san sunan da yake ja? Ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, la ilaha illallah.
Ya muke shi.
Ka san wannan sunan Allah ina so ka faɗe shi.
Na'am Shehu.
Ka ce ya hayyu, ya rayayyen da ba farko ba tsakiya ba ƙarshe, Ya qayyimu tsayayye da kanka, kowa da kai jingina amma kai a tsaye kake da kanka, ma'ana da zatinka da siffarka da mulkinka da isarka. Baka neman taimakon kowa, kowa ina neman taimako a gunka. Shi sa in kana faɗa sa, in Allah yana son ka faɗa ma sai turo ma mala'iku.
Nabi Muhammad.
Ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, ko ka sarrafa ka ce ya hayyu alhayyu, ya hayyu alhayyu, ya qayyimu alqayyimu, ya qayyim. Ba ku shi ma bara.
Godiya muke Shehu. Allah ya kan yaya.
Kyauta zan ba ku, amma duk mai ƙaunar Annabi Muhammadu shi na bai wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai san Annabi shi na baiwa.
Sai.
In ka tashi ka gane sai karanta babban adadin duk girman buƙata dan Allah sata a gaba. Ya hayyu alhayyu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Ya hayyu alhayyu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Ya hayyu alhayyu. Sai kayi 770,000 da 70,700 da ƙwaya 70 da ƙwaya bakwai.
Na'am.
Sai ka gama da wannan duk wata buƙata kowace iri ce, in dai Allah yana da biyan buƙatar to ga yawas.
Shehu.
Ka san ko ba mai biyan buƙata sai Allah.
Ke.
Ya qayyimu ya qayyimu alqayyimu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Ya qayyimu alqayyimu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Kai 770,000 da 7,770 da ƙwaya bakwai.
Shehu.
Su ne adadin ka haɗa su. Su ake yi. Ka tura Allah duk abin da za ka roƙi Allah, Allah zai biya ma. Ya biya ma a duniya, ya biya ma a lahira. Kuma ka sani in kai wannan sunayen abu bakwai zai same ka. Wallahi na farko sai ka cika da imani. Na biyu talauci zai rabu da kai. Na uku ba kai ba baƙin ciki da ɓacin rai.
Mun gode Shehu.
An gane? Na huɗu za kwanta kabari lafiya.
Kan yaya.
Na biyar za a yi ma hisabi cikin sauƙi. Na shida za ka tsallake siraɗi kamar ƙibta ido. Na bakwai za ka shiga aljanna da rahama Allah.
Allah ya ƙara maka ƙaunar Annabi Muhammadu Shehu.
Ba dace ba? To duk abin da kake so gun Allah to kuɗa masa.
Hujja ce.
Allah ka samu dace.
Amin.
Shi yasa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Wannan Jurejin wannan sunan ya damƙa. Ya hayyu ya qayyimu ya hayyu alhayyu ya hayyu. Yana ta yi. Allah ya hore ma abinci da abin sha a daji ko bai taɓa ganin wani mutum a gun ba. Ran nan sai kishiyar babata suka ɗan yi faɗa. Ka san abokiyar zama da abokiyar zama ake cewa. Bahaushe sai ya ɓata abin ice kishi da kishi. Ka san kishi wai baƙin ciki da baƙin ciki, to addini ko ba haka ya ce ba. Abokiyar zama a duniya, abokiyar zama a lahira. Allah ne ce fankihu ma qaba lakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba fa in kuntum alla ta'dulu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah ce in kun ta ku auri mata biyu ku haɗa su zauna lafiya, ko ku yi uku ko ma ku yi guda huɗu, amma in kana tsoron ba za ka yi adalci ba to yi ɗaya.
Na'am Shehu.
Ka tsaya da ɗayan kawai. Shi yasa mai mace ɗaya ko da yake dai in shiru da bakina.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka in ce ba shi da adalci, amma ba na faɗa ba Allahu ne ya faɗa.
Ƙara lafiya.
Allah ya samu dace. To ana so ka haɗa su su zauna lafiya.
Amin.
Ke zaman ki kike zaman aljanna ke gyara aljanna ki. Ni ma zaman aljanna gidan miji gidan aljanna ne. Ni ma gyara aljanna ta. Amma da aka ce za a yi kishi wai a nuna ke bakin ciki ne, to ai an bata da zama kuma. Ko da kuke so ku zauna a farfajiyar Allah ta la ilaha illallah a ran alkiyama, sai da Fadima yar manzan Allah ta
Ke.
Alaihi salam.
riƙe hannunku. Duk matar da ta bi mijinta ran alkiyama sai da Fadima tana riƙe mata hannu. Baki dace ba?
Sai.
Amma wadda wace ba ta biyayya.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ka tsare mu.
Amin.
An gane ai. Saboda haka wajibi ne mutum ya tsaya ya nutsu. Wannan Jurejun suka samu ɓatawa tsakanin babarsa da babar wa'ancan ɓarin. Sai ce me za ki gaya min ɗanki ya gudu wai ya tafi ibada, izo ya bauta miki man, ke ce ɗebo ruwa, ke ce yin girki, ke ke wanki, yiwo itace, ya zo i taimaka miki man ƙaryas. Sai ranta ya ɓaci. Asubahin farko sai ta ɗau hanyar nan. Baba Jureju tafiya take ta tafi sai da ta same shi da walha ya yi ruku'i gaban Allah yana ta tasbihi. Ta ce Jureju, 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 ni ce babarka Atisa, ni ce babarka Atisa.
Na'am.
Bai ji ta ba. Ka san bayin Allah suka dukuba gaban Allah ba sa jin magana a baya. Na rantsi da Allah bai san tana magana ba. Sai ta kama hawaye, nema magana ka ki kula ni, sai ta dawo. Wannan matar da ta dawo gida ta ce a Atisa kin dawo, ɗan naki ya biyo ki? Na san gunsa kika zo yi wulaƙanta ki. Ai ba zai biyo ba, ce ta bugun Allah ba. Ai shikenan ki ya rabu da ke ai. Haba Asuba sai ta koma ta tadda shi a wannan halin yana wannan sallar. Ita Atisa, Jureju, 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 ni ce babarka Atisa. Bai ji ta ba. Ta ce shikenan, tun da ka wulaƙanta ni, abin da kai mun Allah ya maka, kai ma Allah ya wulaƙanta ka, shikenan an gama. Kaga dai ibada ije gun Allah. To dan ka san bakin uwa uwa ne. In ta ce ma Allah ma albarka zai ci ka, in ta ce Allah ya wulaƙanta ka, wallahi sai ka gani. An gane? To wannan ta sa kawai a cikin garin sai wani raƙumi ya ɓata, aka ce a tafi neman sa, ana ta buga gabar da kudu da arewa, sai da aka je har inda Jureju yake. Jureju har inda yake ba aka je ana neman raƙun ba a samu ba. Sai wani mutum kawai ya ga wata mace a cikin garin Jurejun, kowa ya tafi irin magariban nan ta kaka, sai ya kiranta kusa da bukka Jureju, ya lalata da ita a nan. Ta dawo gida, ashe ciki ya samu. Da ciki ya samu, ƙarshen mu'amala aka ganta da ciki, aka je aka waye miki, ta ce wani ne. Aka je da gun sarki, sarki ce a ina yake? Ta ce a daji ne wajen da aka je kaza kaza. A gun yake a zaune? Ta ce ni dai na gan shi a kusa da wani waje, amma na ga wani ɗaki ta ɗauro nasa ne, ashe ɗakin Jureju ne. Jureju yana ibada, ya yi wannan sunkuyan irin wannan iki, sai ga jama'a suka ce, ah, ai Jureju ne ɗan gidan Atisa. Kai Jureju, dama ba ibada Allah ce ta kaka nan ba, azzalimi mucuci. Kai kai sallama iki, suka ce salamu alaikum, aka juya da shi.
La ilaha illallah.
To bakin uwa ne ci shi.
Gaske.
Shi sa duk wanda yake da uwa, mai kuɗi ne, malami ne, talaka ne, dole sai ka bi uwarka zaka zauna lafiya. Amma a gun Allah, a nan duniya zaka iya mata wulakanci, kai ma ka je Allah ya wulaƙanta ka. Allah ka tsare mu da wannan.
Amin.
Billahi zai aka rakici hasumiya, aka yaga ta, aka fito da shi, ana dungure shi, mucuci, ashe dama kai fasiki ne, ka je kana lalata a daji, yanzu kuma ka sunkuya, wa kake sunkuya? Allah ya hana ka abu ka je, azzalimi. To kai wa yarinya ciki, sai gashi gaban sarki, idansa ya ja yana hawaye, ina tafiya ina ya hayyu ya qayyum, Allah ka san ba ni ne ba, ya hayyu, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ba ni ne ba. A'a, sai da aka kashi, sarki ce to a je a sa shi a kurkuku ta haihu. Ka ji ba karatun?
Na'am.
Ana zuwa ba a yi kwana 7 ba sai ta haihu. Sarki tara mutane ce ke waye miki ciki? Ta ce gashi. Kai Jiraju, dama sarki ce dama ba gun Allah ka tafi ba kenan. Mu labarin nan dai ya zo mana wai ka tafi gun Allah ka ba tsohuwar ka ko? To gashi Allah ya kama ka. Ashe kai ba mai tsarkake kanka ba ne, azzalimi mucuci. An yanke ma hukuncin kisa. Bai taba magana ba. Duk abin nan da aka yi masa ya ce to ina da shawara. Sarki ce "Ah, ku je ga wazirai nan ku yi shawara, mun ga magana, mun ga magana." Sarki ce wazirai ku taimaka min in je kawai in gaida babata. In ne wannan a zo a kashe ni. Sarki ga ce a je. Aka tafi da shi gidan, uwar ta gani ta shiga ɗaki tana ta kuka tana ta birgima. Da ƙyar aka fito da ita ta ce yanzu Juraiju, dama ba gun Allah ka tauba Juraiju, zina ka tafi kai da matan mutane, yanzu haka za ka yi min, ga ci abokiyar zamata tana ta goranta min, ka bar ibadata shine ka bar kai min wanki, kai min itace, ka ɗebo min ruwa, ka dafa min abinci, ka tafi can ashe ga abin da kake yi, yanzu haka za ka yi. Sai ce baba wallahi ban taɓa ganin mace ba, ban taɓa jin muryar mace ba, ban taɓa ganin namiji ba, ban taɓa ganin muryar. Ta ce ni da naje ashe baka ji ni ba. Kin zo? Ta ce na zo nema magana, nema magana ka watsar da ni, na kuma dawowa na ce to yanda kai mun Allah ya ma Allah ya wulaƙanta ka kai ma. Ya ce to wannan karatun ne.
Ƙara lafiya.
Shi yasa kin ga wannan magana da kike mana sai ta ɓata da Allah. Dama ya ce fushin iyaye fushin Allah, yarda iyaye yarda Allah. To kin ga a nan ƙwara da na ji wannan magana, to dan Allah baba ki yafe mu. Ba kai ba? Ice wallahi ban yi ba. Ta to idan ka yi ban yafe ba, amma idan ba kai ba Allah wannan ɗa da na je mun haka Allah ka yafe mu, na yafe mu haƙina, haƙina ne Allah na yafe, na yafe, kawo kanka. Ya kawo kansa ta shafa a gaban wazirai ta ce Allah ma albarka, Allah, Allah ka karɓe shi, Allah wannan ɗa karɓe shi, Allah ka yi masa afuwa, gafarta masa. Bai ji daɗi ba.
Ya ji daɗi ya kwa.
Yana miƙewa ka sai miƙe da ƙwarin jiki. Ya ce mu koma gun sarki. Aka je gun sarki, ya ce ya kai mai mulki, yarinya ta haihu, a kawo ɗan zan magana da shi. Sai sarki ce kai annabi ne kai? Ya ce a'a. Ya ce da ba magana sai annabi. Ce zai yi.
Ashe lokacin da ya tuna ya hayyu ya qayyum daga gun babarsa, sai ana cewa Juraiju Allah ya baka dama kai magana da yara. Dan Allah bin uwa a ce ƙarami ne, ba dole sai ka bi ta ba.
Ƙara lafiya.
Ka ji ba? Yana zuwa sarki ce a kira mata, a kira ga ɗan, ya ce a kawo ɗan, ya karɓi ɗan, ya ce to ga ɗa sarki, ban taɓa ganin wannan matar ba kuma ban san ta ba, amma uwata ta mun baki kuma ya ci ni. Kuma zan ba ku shawara, duk wanda yake da uwa duk girman sa yaro ne ƙarami. Wallahi tun da naje alaƙata da Allah ba abin da nake sai kiran Allah. Yanzu da to sai na ji an ce ya Juraiju, wannan mai sunan ya hayyu ya qayyimu da kake faɗa, ya ce a gaya maka duk abin da kace da yaron zai kuma gashi a hannuna zan magana da shi. Haka cika yau wanne ba annabi ba zai magana da ɗa. Juraiju kowa ya san kissarsa a malaman nan. Ice Allah wannan yaro in ni na ga matan nan gani ma idan na yi, Allah ya shaƙe wuyana a kashe mu da shi, bare ma a ce ne jima'i da ita. Allah idan ba ni ba ne Allah ka kuɓutar da ni. Uwata na sabawa ta yi mun afuwa, Allah ka yi mun afuwa. Allah yaron nan ya faɗi babansa a nan ya miƙe, kawai sai yaro ya miƙe zaune.
La ilaha illallah.
Sai aka ce aka ajiye sai ya miƙe tsaye. Jinjiri.
La hayyu.
To dan Allah ji fa, a ce uwa ba wata aba bace? A wata aba ce. Me yasa aka ce kakka fifita matarka akan babarka? Ka gane? Sai ce duk inda uwa, duk inda babanka yake, tashi tsaye ka tafi gunsa. Dama akwai wanda ya zo uban shi ya zo kallo za a kashe wani ba. Ya san shi yayi abun. Yaron sai aka nema aka rasa, sai aka ya dafa wuyan wancan. Idan kan sarki ce kar ka tsinka shi, kar ka tsinka shi, tsaya. Aka ce da kai ke ba wannan ba ne da kika ce wannan ne? Ta ce ai shi na gani a gun, amma dama wannan shine yawa kai ne, ai kai ne.
Allah ya ji gayya.
Allah ku fitar da shi ko ya kuɓutar da shi ba. Aka tafi gaba ɗaya. Sarkin ya ce to Juraiju ka yi haƙuri, hasumiyar ka za mu mayar ma da ita. Ya ce a'a, ai ba zan koma daji ba, a yanzu wannan tsoho kuma na gane ita ce hasumiya ta. Kwara in hasumiya ta a gidana, in mata wanki, in mata wanke-wanke, ka fahimci, in dafa mata abinci, in ɗebo mata ruwa, in haɗa mata wuta, in koma wannan hasumiya in ta neme ni gani. Gani agun Allah, gani agun uwata. Ba gama ba? To wallahi yan uwa ku ga girman iyaye. Wajibi ne tilas dole ka bi uwa, ko mace ko namiji duk ɗaya ne. Kanke mace ki rabu da ita girmama ta. In kika ki miki baki, zaman aure ma ba za ki lafiya ba. Wallahi ba za ki zauna lafiya ba. Ba dai ki rabu da ita ba shiri ba. Shi sa wajibi ne tunda na faɗi wannan ƙara kalma ɗaya. A wata rana Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam yana zaune a cikin sahabbai, sai ce ban ba ku labari da Jibril igayan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wasu mutane guda uku tun kafin in zo aka yi mutanen su uku, sai tafiya ya kama su. An gane? Sun shiga dajin sai haddari da iska mai ƙarfi ta taso gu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 . Sai ga wani ƙaton kogon dutse, suka ce to mu shiga nan, in ba ka ba wannan guguwar ɗaukar ba za ta yi. Suka shiga su uku, sai wata kan fata ta wata dutse mai faɗi gangar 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 ba, sai ta rufe bakin inda suka shiga. Kaga ba fita kenan. Sun ɓuya ɓuya bai zama ɓuya ba. An gane ai. To sai suka ji an ce ya ku mutane uku, ba abin da zai fitar da ku daga nan sai wannan iya tawassali da aikinsa kyakkyawa a cikin ku. To tsaya ka ji. Sai suka ce ah, kun ji abin da muka ji, ya zami? Aka ce to ai sai ɗan ya ce to ya rabbi, ina da ‘yar uwa, na nemi aurenta ta ƙi, na nemi fasikanci da ita ta ƙi. Tsaya ka ji. Sai garin su yunwa ikama ta, ikama iyayen ta zo ta same ni, ta ce ka taimaka mana, iyayena ba su ci abinci ba, ga mu marayu ne. Sai ce to kina ji ko abun nan da na taɓa neman ki da shi na zina sai na yi. Ta ce Allah ya kiyaye, da in zina ƙwara in mutu. Ya ce to shikenan, ni ma da baki kuɗi na ƙwara kuɗi na su zama a gona. Ya hana ta kuɗin, ta tafi. Duk duniya ba yadda ike so a ransa kamar ta. Tafiya ta tafiya sai ta kuma dawowa, talauci ya kai talauci, ka taimaka mana, marayu ne yanzu ma ba a ci abinci ba, kai kuma ga dukiya, dinariya ko nawa ka ban ya isa. Ya ce ni duniya 100 ma zan baki, amma sai na lalata da sai na jima'i da ke. Ta ce ba ka jin tsoron Allah? Ice ai baya nan. Ta ce yana nan. Ka ji ba namiji ne ba, ka san maza za ka suke.
Wai ba ma tsoron Allah. Mace ce take min wa'azi. An gane, ta ce Allah yana nan yana kallon mu. Sai ce kin ga duk ki ajiye wannan, ki ban kanki in baki kuɗi. Ka ji ba? Ta ɗau kuɗin, ya ɗau kuɗin, ce to gayi zan baki. Ta ce to na ba kan na saboda lalura. Lalura ce ta sa. I kulle gidan daga shi sai ita ba kowa. Ya tumbur ta tumbur. Subhanallahi. Duk wanda zai zina ba zai ba, Annabi Muhammad ya ce sai an cire masa imani kamar inda yake cire rigar jikinsa. Imani ba, kuma wallahi da imani ake shiga aljanna, ba da musulunci ba. Imani da shi ake shiga aljanna. Ni na gaya ma wannan maganar. Ka ji ba? Sai da ya tsuguna tsakanin cinyarta da cinya, ya ɗauko farji ya bata ta riƙe. Sai ta kalla ta ce, sai ta yi hawaye ta ce ka ji tsoron Allah. Kar ka saka taɓarya a cikin turmi inda ba haƙƙinsa ba. Kar ka sa ɗan yatsa cikin zoben da ba haƙƙinsa ba ne. Ka ji tsoron Allah, ina nan ina kallon mu, shikenan ci gaba. Kawai sai ya miƙe tsaye, sai hawaye zubo mas. Sai ce a'a, kina mace kina ta gayan Allah, ya kamata ni ya kamata in tsoron Allah ba ke ba. Kina mace kina gayan Allah, Allah zai kama ni, kuma ni ma na san da maganar nan da na dage maganar. To shikenan miƙe tsaye, ta miƙe, sa kaya, ta sa kaya, shi ma ya sa kaya. Ya ɗauki dinariyar 100 ya bata, ya ce ga buhun alkama nan ma tafiye da shi gida. Isa a kai mata. In shiga ce Allah, wannan yarinya Allah in dan tsoronka, dan tsoron tsayuwa gabanka na ƙi juma'in da ita da ta tunatar da ni kai, Allah in dan girmanka da tsoronka ya shiga zuciya ta ya rabi, na bata kuɗin, na bata alkaman nan, Allah mun shiga bala'i yanzu ba mai fitar da mu Allah sai kai, Allah ne tawassali da wannan a fitar da mu. Sai suka ji dutse ya ce kikis kikis kikis, sai buɗe, sai ga ƙofa ta fito. Sai ce yawwa na fita, saura ku, saura shi ya fita, bai fita ba.
Ya fita.
To shi isa wajibi ne musulmi ya tsaya nutsu, kunya Allah ta fi komai. Kaga jin kunya Allah ne, ga Allah a gun yana jinsa, ko ba haka ba ne?
Ke.
Sai ya ce to ni na fita, saura ku. Sai ɗaya ce eh gaskiya ne. To ya rabbi, wani mutum ya zo ya sa na aiki, na sa shi aiki kai, da na sa shi aiki ya rabi ya gama aikin, sai na kawo dirami 15 na bashi, aka ce 20. Sai ce in ajiye mu kuɗin sai ya dawo, baya so ya tafi da su ya kashe. Tun da ito bai dawo ba, kuɗin nan suna ajiye, na ɗauko dirhamin nan 20 na sai akuyoyi guda uku suka rinka hayayyafa, sai da suka kai akuyoyi 300, 300 da dirhami 20. Na sayar da su, na sayar raƙumai, na sayar shanu suka tayar da yawa, na sayar da wasu, na sayar gona, na sayar bayi. La ilaha illallah. Da aka ji amana, kai amana, ka riƙe amana, ko ya take ka riƙe ta, wallahi sai ta yi ma aiki. Sai da kusan shekara ɗai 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 wajen 25 ko 30 aka ce, kawai sai gashi ya zo, ina cikin gonar nan shanu nan raƙumai, ga nono ana tatsa, ga ƙananan dabbobi, ga bayi suna aiki, ga gonan ma kekiya. Izo ce ka gane? Na ce na gane ka, waye kai? Ya ce ni ne wanda ka sa na aiki, ka ban dirhami 20, na ce ka ajiye mun zan zo in karɓa. Ya ce to kai ne, ka ga shanun nan? Ya ce naka ne wallahi. Raƙuman nan ka gansu naka ne wallahi. Gonan nan taka ce, bayan nan naka ne, wayancan kan da duk naka ne. Na rasa inda kake, nake ta juya ma kuɗinka. Ice kawo hannunka, ya riƙe, ya je tsallaken gona. Ice to duk abin da yana naka ne, na fita. Na sata li hannun Allah, na bashi amanarsa.
La ilaha illallah.
Ice Allah in dan kai ne wannan, Allah mun shiga bala'i a cikin dutse, ba mai fidda mu Allah sai kai. Allah in dan tsoron ka ne wannan na bashi haƙinsa, Allah fidda mu daga bala'i. Sai dutse kikis kikis sai buɗe, suka zuro kai ki fita, suka ce to kai fa saura kai, kai kaɗai ne matsalar mu. Mu Allah ya karɓi namu. Sai ce gaskiya ne. Ice ya rabi, ni kuma ina da uwa, shi yasa na shigo da wannan kisa ta uwa ce. Ina da uwana da ubana, abincinsu a hannuna, abin shansu a hannuna, ina da dabbobi, ina da mata, abincinsu a hannuna, abin sha a hannuna. Ya rabi, sai ne tafiya in ɗebo ciyawa wata rana ta dabbobina, sai na kulla kayan abincin na manta. Kan in dawo babata ta yi bacci a mayafi ɗaya da babana. An gane? Matana sun yi bacci, ‘ya'yana sun yi bacci, dabbobi suna ta kuka ba abinci. Ya rabbi, sai na dawo. Ina dawowa gida sai na zo, sai matana suka farka. Suka ce ka ban mu da yunwa, buɗe mu ɗauka. Ya ce a ku tsaya ina zuwa. Wata ‘yar yarinya a kan ƙafarsa tana kuka. To kai sauri a bata. Ice wallahi ba ta ci ba. Ku ba za ku ci ba, dabbobin ba za su ci ba, ‘ya'yana ba za su ci ba, wallahi sai uwata da ubana sun ci. Ya ɗebo kayan abincin baba da baba izo kusa da su ya tsaya, suna mayafi ɗaya, shi ba zai tashe su ba.
Ba zai buɗa, bai san halin da iyayen suke ciki ba. Ya koma guɗa suna cewa ka babu bacci suke yake ku tsaya su tashi. Haƙƙinsu a kaina sai na fara saukewa wallahi in baku.
Ke.
Tun daga wannan lokacin ike zaune cikin sanyi har sai da gari ya waye. Rana ta ɗan fito suka ɗan motsa haka, sai ya ɗan koma daga waje. Suka tayi zaune suka sha fuska, sai shigo bawa, ai mun afuwa, a yafe mun. Na manta abincinku yana hannuna. Suka ce a ba komai. Ice a da komai, ai Ubangiji ya sa doka a hannunku. In ba a bi ku ba akwai matsala, ku yafe mun wannan abincin ne ku ci. Sai mun yi alwala, in zuba musu ruwa suka yi alwala, suka wanke bakin, suka yi komai, sannan ice ku ci, har ma yana ɗauka yana bai babarsa a baki dan hankalinta ikwanta. Sannan ya zo ya biya matansa suna ta fushi, ya ce wancan fushin ya fi naku. Ku ni zan yi fushi da ku, ya fushi da ku, ni kuma kun yi fushi ba abin da saboda mantuwa ce. Ya bai ƴaƴan, ya bai matan, sannan ya tsallaka turken ya ɓallo harawa i babbasu. Ya ce Allah in dan kai na hana matana, na hana kaina, na hana ƴaƴana, na hana dabbobina, Allah in dan girman da ka bai iyayena ka ɗora shi a kaina, in dan wannan ne na hana su, Allah ka sani. Allah mun shiga bala'i, Allah a fidda ni saboda haƙƙin uwa da uba da ka ɗora ne ƙoƙarin fitarwa. Dutsen da wata ƙara ban sai fita.
Sallallahu alaihi.
Suka fito suna karkar suna alhamdulillah annabi Muhammad ya ce to ku riƙe wannan. Kar ka sake kana da uwa ta faɗa ka faɗa ko ka zo kusa da ita kana tsaye. Zo kusa da baba ka zauna, ba ta abinci a baki. Ta baka sai ta lallasa mama. Wata ma sai ta tauna yayi laushi yayi laushi yana daɗin sai ta lakato sai ta tura maka. Kai ba za ka yi mata jin kai ba. Ko ba haka ba ta suke ba? To wajibi ne mutum ya san cewa akwai haƙi a kansa, kuma dole i biya wannan haƙi. Idan bai biya wannan haƙi ba, ka ji dai saƙo daga annabi Muhammad. Ya ce ballig anni walau aya. To ga aya ɗaya nan. Wajibi ne mutum ya tsaya ya nutsu a kucin wancan karatun saboda ya shigo, shi sa na ya fito nan na ɗan shigo da shi abin da dama aka sani dan a kuma tunatarwa. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da annabi Muhammad ya isa mai ya bari ya bari. Shi annabi alaihi salatu wassalam, kamar inda muke faɗa, wata rana mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo gun manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ya zo gun annabi bayan sun gaisa da annabi, sai yake cewa ya Rasulallah, sai yake cewa Jibrilu ne ce ni ne ya Rasulullahi. Ya aka ice wallahi zuwa ne kawai in ma bishara. Yace wallahi na rantse da zatin Allah, mu mala'iku ba mu taɓa ganin wani abu da Allah yake so kamar ka ba. Ba mu taɓa ganin wani abu da Allah mai girman nan yake jin nauyi kamar ka ba. Ba mu taɓa ganin wani abu da Allah ya ce ya tanadi rahama dan kai kamar ka ba. Ba mu taɓa ganin wani a cikin dokoki na halittun Allah da Allah ce ni'imarsa ma kai ne ni'imarsa. Ba mu taɓa ganin wanda ya ce idan ya fushi ba mai saukar da shi akan fushi sai kai ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice alƙiyaman nan da zai tasa ma ice da mu mala'iku ice ai tasa ce. Taka ce ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice annabawan naka ne, manzannin naka ne, mala'ikun naka ne, manzannin mala'ikun naka ne, hisabun ma naka ne, siraɗin ma naka ne, aljannan ma taka ce.
La ilaha illallah.
Ice shi ma Allah na annabi Muhammad ne. Ba gama ba? To in annabi isan ma da sako ka san Allahu ne faɗa, na gaya ma na jaddada ma. Qur'ani ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu in huwa illa wahayun.
Ba gawa.
Haka Qur'ani ya ce wannan annabi baya faɗa da san rai. Allah ce in ma ya faɗa ni Allah ni ne ma wahayin magana i faɗe ta. Shi yasa ake cewa magana Allah magana annabi ce, magana annabi magana Allahu ce. Shi yasa ƴan uwa sako ne daga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Wajibi ne musulmi riƙe maganar manzon Allah. In ka kuskure mata ka kuskure arhama, albarka, daraja, ni'ima, tsira duk ka ba su. Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allah ƙara cusa mana ƙaunar annabi Muhammad. Duk abin da zaka sa mai tuntube Allah ka janye mana shi. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa.
Amin. Amin.
Allah ka bar mu da annabi.
Sallallahu alaihi.
In ka bar mu da annabi ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewar. To muna da rahama ina ruwan da wani rikici. Mai salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد.
Sallallahu alaihi.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.